Na ga auren nan da aka yi, na ga wasu wani bidiyo da yake yawo akan auren. Ya mai isa mutum zai soki sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Babu. Kullum muna bayan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muna maraba da aure, kuma muna fatan alkhairi ga masu yin aure, muna roƙa musu zaman lafiya kamar yadda muke fatan mu ma a namu Allah ba mu zaman lafiya. Kowa sai dai mu ce in yayi aure Allah ya sanya albarka, Allah ya ba shi zaman lafiya. To dan me kuma za a yi aure kuma a sawo ne yanko magana aka mutane su gane ni ba na magana ma sakan ɗaya, dole sai ta kai daga minti 2 abin da ya sama.
Lokacin da mutum ya zo yana yunwarsa, na bashi abinci ya ƙoshi, na tallata shi a duniya, ya zama hamshaki, kawai shikenan sai ya ga to ai yanzu yayi girman da ba zai tsaya yana wani bin Adamu Zango ko yana ci gaba da liƙa sunansa da Adamu Zango. In fact ma sai ya dawo ya riƙa ganin cewa ni sa'an Adamu Zango ne. Duk kawaicin mutum, duk haƙurin mutum a rayuwa, sai kun sa shi ya koma wani ɗabi'ar da ba tashi ba, kawai saboda ina yin fim. Me laifina? Me na yi muku da 'yan kallon da 'yan fim ɗin? Me na yi muku? Me laifina? Kawai ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka ni.
Lalle lalle su dakatar da Breaker a waƙan nan, kuma su gayyace shi ya gaya musu manufar wannan waƙa. Wai saboda an ce waƙa ta yi kama da kamar ana wani baɗala, shikenan wai kuma wai mutanenmu musulmai kuma suka ɗauka wai anan za a nemi followers. Wannan raini ne, wannan rashin kunya ce, wannan izgilanci ne, ba daidai ba ne wannan. Kuma idan ana irin waɗannan abubuwa marasa daɗi, marasa tarbiyya, ‘'ya'yayenmu su gani, iyayenmu su gani,